بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata da 'yan uwa maza wanda suka halarci gurin wannan taro na walima, sannun ku da zuwa, barkanmu da haɗuwa a wannan farfajiya, ba don komai ba sai don a taya 'yan uwanmu murna da suka samu ƙaruwa ta aure. A 'yarmu Maryam Abdulkarim da mijinta Anas, Malam Anas. Kamar yadda bayani ya gabata, mun haɗa wannan wuri ne don yin nasiha wa iyaye mata akan abin da ya shafi rayuwarsu ta aure, ya za su inganta rayuwar auren, ya za su kyautata ta, da kuma nasiha ga ango da amarya dangane da abin alheri da Allah ya musu. Ina fata, ina addu'a Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya kare su da fitinar zamani, Allah ya kiyaye su da kiyayewarsa, Allah ya ba su zuri'a tayyiba saliha, Allah kuma ya sa mu ce gwanda da aka yi auren. Ɗan uwa Malam Abdulkarim, baban amarya, yana ɗaya daga cikin mutanen kirki a wanda Allah azurta mu da su a wannan gari, kuma ɗaliban ilimi, yana son addini babanta, yana girmama malamai babanta, yana kuma son alkhairi babanta. Da yawa akan yi aure a irin wannan taro da sai dai kuga an tara masu kiɗa da rawa, kuma a irin wannan filin a sha kaɗi kiɗi a har a karkaɗe gaba ɗaya. Amma wannan kin gaice shi aya yake so da hadisi, saboda auren yarsa ta yayi albarka. To irin wannan shine abin da mata ya kamata su goyi da shi. Duk lokacin da Allah ya muku arziki na samun ƙaruwar aure, ku yi nuna wa Allah godiya akan ni'imar da ya muku ta hanyar gabatar da walima da nasiha ga su masu auren. To sai ku ga auren ya yi albarka kuma ya zauna lafiya. Ina yi wa Allah ta'ala godiya da ya sa da idona da raina aka yi wannan aure da kusan shekara guda baban yake taimun magana akan wannan auren. Gashi Allah ya rubuta mana. Nasihar da zan yi a yau a taƙaice a wannan unguwa ta Na'ibawa ko Wailari ko Wailari ne? Na'ibawa Wailari ko? To a wannan rana mai albarka, Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah ya zauna da mu lafiya. Sunan lakca na shine halin matanmu na aure a yau. Halin matanmu na aure a yau. Zan yi bayanin halin wasu mata ne guda kaza. Idan kina cikinsu sai ki tuba, idan ba kya cikinsu sai ki ƙoƙari ki daɗa kiyayewa. Halin da zan faɗa ɗin mummunan hali ne, akwai kuma masu hali mai kyau da zan yi bayani a kai da ƙarshe. Shimfiɗa da zan yi abu na farko shine, iyayena mata ku sani aure shine gatanku, aure shine mutuncinku, aure shine kimarku, aure shine darajarku. Duk inda mace ta kai a matsayinta na mace, in ba ta da aure shirme ne. Kuma burin mace ƙarshenta dai ta ganta a gidan mijinta. Da haka duk wacce ba ta yi aure ba, akwai sauran aiki a gabanta. Idan kuma ta yi auren ne ta fito, to ta zama abin tausayi.
Wacce kuma bata taɓa yi ba, to ta shirya. Ko mai tonar rijiya ya fi ta sauƙi, wanda zai tona rijiya ya faɗa ciki ya fi ta samun sauƙi, saboda wata makaranta ce babba wanda take da buƙatar kimtsi, take buƙatar natsuwa. Ina fatan Allah ba ku ikon shiga lafiya kuma ku fita lafiya. Allah ya faɗa: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana bayani akan aure da auratayya. Cikin ayoyin Allah ne Allah ya halitta muku a cikin ku matan da za ku aura. Mu maza ne, ku mata. Sai Allah ya halatta namiji ya auri mace. Sai Allah ya ce a cikin aya, daga cikin manufa ta yin aure, litaskunu ilaiha. Me litaskunu ilaiha? Mutum yana yin aure ne zai samu sukuni da kwanciyar hankali zuwa ga matarsa. Ashe mace tana kwantar da hankalin namiji. Ashe mace wani wuri ne da ake samun nutsuwa da kwanciyar hankali a tattare da ita, idan ta yi aiki da addini, ta yi aiki da shari'a, ta yi aiki da Allah ya ce, annabi ya ce. Sannan ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Allah ya sanya mawadda, soyayya shine love, wa rahma, tausayi, mercy, jin kai a tsakani. Malamai suka ce duk auren da yake babu soyayya, babu tausayi, to auren ba auren kirki ba ne, wahala za a yi ta sha. Dole ne a samu soyayya tsakanin miji da mata. Da nan nake kira ga iyaye, ku daina takurawa kuna yi wa 'ya'yanku auren dole, a matsantawa yarinya ta auri wanda ba ta so, ko a matsantawa yaro ya auri wacce baya son ta. Ku daina yi, saboda ko Allah da ya zo bayanin aure sai da ya ce akwai soyayya a ciki. To yaya za ku yi auren da, yaya za ku haɗa auren da babu soyayya a ciki? Don me za ku haɗa auren da babu soyayya a ciki? A bar yarinya ta samu soyayya da wanda za ta aura, shi ma ya so ta, ita ma ta so shi. Idan aka yi aure babu soyayya, yana zuwa da matsaloli da damuwoyi da tashi hankali. Sannan dole ne namiji ya zama shi ma matar da zai aura yana santa, in ban ce yana mutuwar santa ba. Dan gaskiya auren da duk aka yi shi babu soyayya, to matar za ta sha wulaƙanci. Duk wacce ta yadda ubanta ya aurar da ita ga wani da ba damuwa ya da ita ba, to ta shirya wulaƙancin da za ta gani a gidanta. Sai dai Allah ya ba ta ladan aure, ba dan komai saboda ta yi biyayya wa ubanta kawai. Amma maganar jin daɗi ba lalle ba ne ta samu jin daɗi saboda baya son ta. Ke ma jarababbiya fitinanniya, ke da ke nake da kike makalewa maza ba sa son ki. Wata ta ce wallahi wallahi malam, burina ni dai Allah dai taimake ni wane ya aure ni ko na rana ɗaya ne. Na ce ai kin yi asara kuwa, ya aure ki rana ɗaya ya sake ki. Saboda me? Saboda jaraba, saboda fitina. Dan me zaki makale wanda baya son ki? Ya ce baya so, makale mata cingan bai da kyau. Wallahi malam, ina cikin wani yanayi mara daɗi, ina cikin damuwa yau. Wallahi malam, shekara ta 7 ina son sa, bai ma san ina son sa ba. Na ce tab, wato son masa wani ƙoshin wahala. Ita tana tana mutuwar son sa shekara 7 fa, tana zaune tana jira duk wanda ya zo ta kore shi, amma shi bai ma san yana son ta ba, bai san ma tana son sa ba. Wata kuma ta makale ta ce in ba wani ba ba za ta yi aure ba. Kin gayyato wa kanki wahala da tashi hankali da damuwa in dai mazan wannan zamani ne. Lokacin da kika makale kice kina son sa, shi kuma zai ce a duniya ba wanda ba yake ki irin ki. Da haka ki bi a hankali, ki samu mijin da yake son ki ke son sa. Muna da misali dangane da auren da aka yi shi babu soyayya, ko a zamanin Annabi ne bai zauna lafiya ba. Auren Zaid bin Harisa da kuma Zainab bint Jahsh. Lokacin da aka yi wannan auren, matan nan ba ta son mijin nan, haka ya aure ta. Annabi yana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kin ga a zamanin Annabi ne, kuma Annabi ne alƙali, shine mai bada hukunci, shine mai ba da shawara. Ba yadda Annabi bai yi ba Zaidu ya riƙe matan nan, matan nan ta yi haƙuri ta zauna da Zaidu. Wallahi daga baya dai sai Annabi ya ji labarin Zaidu ya sake wannan mata. Me ya faru? Ya ce, ya Rasulullahi, zaman nan bai zai yi ba, na sallame ta. Haka auren bai yi ba. Ki duba tsakanin Barira da mijinta. Barira da mijinta, ita Barira ta zama ya, mijinta ya zama bawa. Ta ce, ya Rasulallah, ya za a tafi tsakanin ya da bawa? Ta ce, in dai zaɓi za a bani, in dai ba umarni ka bani ba, to ba zan ci gaba da zama da wannan mutumin ba. Haka mijin Barira shi yana santa, yake zagayawa cikin kasuwa yana ɗora hannu a kaya yana Barira, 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 Barira. Amma ina, Barira ba ta yi, auren bai yi ba. Haka kai ma namiji, ina gaya ma, duk wanda ya kuskure aure yarinya da ba ta son sa, kai da kai nake, makale mata, jarabe mata, liƙe mata, cingan kenan. Ba ta son sa, amma ya riƙe wuta, shi dole sai ya aure ta. Wani aka ce ba alheri, ya ce kai da Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir, ai Allah mai iko ne akan komai. Ba ta so, ta zage shi, ta wulaƙanta shi, ta tozarta shi, ta ci mutunci, ya buga waya sau 30 ba za ta ɗauka ba. Idan ta ɗauka sau ɗaya, ta zuba shi da zagi. Amma duk da haka ya ce wallahi ba komai, duk yana cikin ƙauna ne, soyayya ce, na san so na kike, shi yasa ma kike min haka. Allah kiyaye namiji ya zama yana da irin wannan zuciya, ya makale wa mace ba ta son sa. To duk wani misalai ne da a zamanin Annabi ya faru, kuma kun ga auren bai iya ci gaba ba. Da haka shi sa Allah ce mawaddatan wa rahmatan, lalle ne a cikin aure a samu soyayya, a samu tausayi, a samu jin kai. Kai namiji, ka nemi matar da kake son ta, take son ka. Alhamdulillah ga mata yalwatattu, alhamdulillah ga maza ma yalwatattu, ko da yake mata sun ce yanzu maza sun yi yawa. To dan me yasa mutum zai je makale a wani wuri ba a yin ka, ka je ka jefa kanka wala? Ke kuma dan me zaki makale wani wanda bai ma san da ke a duniya ba, ba labarin ki? Ke kuma uwa ki kwaɗayayya, uwa da kike da son duniya, da kika makale yarki, dole ta je ta auri wani saboda maikonsa, dole ta je ta auri wani saboda halinsa, dole yarki ta auri wani saboda matsayinsa. Bai da kyau. Ki tsoron Allah, ki batta ta da yancinta, ta zaɓi mijin da take so, take kuma ƙaunarsa. Da haka lalle ne iyaye, ga ku a gabana, idan za ku aurar da 'ya'yanku, to ku tabbatar kuna yin musu aure na soyayya. Shari'ar Musulunci bata goyi bayan auren dole ba, don saboda baya zuwa da alheri, galiban yana zuwa da matsala. Shi yasa ce a samu soyayya, a samu tausayi. Dole ne mace ta zama mai tausayin mijinta, mai tausayawa miji. Ba a yin aure babu tausayi. Mace marar tausayin miji ita ce matar farko da zan ba da misali a kanta, don zan yi magana ne akan halin matanmu na aure a yau. Mata ta farko shine ba ta da tausayi. Duk matar da ba ta da tausayi aka aure ta, tana da wahalar sha'ani. Alamar mata marar tausayi shine almubazzaranci a gida. Mai gida ya gama wahala, ya tara ɗan abin da zai tara na abin duniya, ya yi mata cefane goma ta arziki, ya kawo mata shinkafa a wadace, kayan miya a wadace, mai a wadace, gishiri a wadace, siga a wadace, kaza a wadace. Amma saboda ba ta tausayinsa, sai ga tana almubazzaranci da shi. Galiban da yawa daga cikin sifofi na mata marasa tausayi, za ku ga akwai su da rashin kulawa da kayan miji, rashin kulawa da ainihin wato arzikin miji. Mace marar tausayi za ki gabata da kula da 'ya'yanta. Yaronta zai iya zuwa ya yi abin da zai iya halakar da shi, amma wallahi bai dame ta ba. Na faɗi wannan ne don karki zama irin wannan matar, karki zama kina da hali, kina da ɗabi'a na irin wannan matar da ba ta da tausayi. A wannan rayuwar auren ba dole ki tausaya mijinki ba. Marar tausayi ita ce ba ta ɗaga masa ƙafa akan kuɗin cefane. Idan bai bayar yau ba, an rubuta masa bashi, sai ya biya wallahi. Da yawan ku akwai waɗanda suke Suke tara wa mazan su bashi, uban bashi, fiye da yadda ke tsammani. Da yawan ku suna da irin wannan sifar, suna da irin wannan ɗabi'a. Ana so mace ta zama mai jin ƙai, ta zama mai tausayin mijinta. Idan ya kawo kaɗan, ta tattala wannan abun, ta yi mai addu'a, Allah ya sa albarka a ciki. Amma ba a so a samu mace wacce ciki muguwa, mai ƙeta, mai mugunta. Mace marar tausayi ba ta ba damu da rashin lafiyar mijinta ba. Mijinta zai gama jinya, ya gama wahala, wallahi ba abin da ya dame ta. Gaishe shi ma ba lalle ta gaishe shi ba. Ita abin da ta gada, abin da ta sani, gari ya waye a bata na kashewa, a bata na tasarrufi, shine kawai a gabanta. To duk wanda ya fahimci yana tare da mata wacce take ba mai tausayi ba, to gaskiya yana da wahala zama da ita. Idan Allah ya sa ya ga zai iya gyara ta, ta gyaru, fa ni'ma. In ba ka ba kuma, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ya sauwaƙe mata. Mace ta biyu ita ce almubazzara. Wancan marar tausayi, wannan kuma almubazzara. Allah ya ce: "Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura." Tabzir, abinda ake nufin tabzir shine almubazzaranci. Macen da ba ta da alkinta komai, ya sayo miki atamfofi kala kaza, kafin shekara kin kashe su, sai ka ce akan reza kike zama, ke kullum zaman ki ya gaza ne. Almubazzara kenan. Ita ce mai tara kayan wanki, daga kayan wanki sai ta mai da su kayan goge tayil. Saboda me? Almubazzara ce, tana da almubazzaranci. Mace almubazzara ita ce matar da ba ta iya kulawa da kayan 'ya'yanta. Mai gidanta ya sai wa yara kayan sallah da shadda mai tsada, kaya masu tsada, amma da yake almubazzaran mace ne, wallahi in an daɗe kayan nan shekara ɗaya, kaga yaro ya yaga riga, uwarsa bata damu ba. Kaga yaro ya yi fitsarin kwance a cikin kaya, an jefa su a dustbin. Kaga yaro an sai mai hula zanna bukar mai kyau mai tsada, daga yin datti an jefar da ita. Wallahi halin ku bai da kyau akan almubazzaranci. Almubazzaran mace ita ce ba ta iya saka magi a wadace, iya biya daidai buƙata. Yanzu idan miyar gidanta ana buƙatar magi guda uku ne, insha Allah za ki tarar da ita ta watsa 15, saboda almubazzaranci, mara kirki ce. Yanzu akwai miyar da idan an yi ta, wallahi saboda bala'in magi yayi yawa, ba za ka iya cin miyar ba. Me yasa? Matar ce ba ta da tattali. Shine nake nufi da mace almubazzara. Ita ce sifar matan mu ta biyu, mai almubazzaranci. Sabulu idan ta yi wanka sai ta bar shi a cikin ruwa ya narke, bayan kwana uku huɗu a ce mai gida sabulu ya ƙare, in bai siyo ba a ta mai bala'i. Almubazzara kenan. Wala tubazzir tabzira, karkai almubazzaranci. Innal mubazzirina, karki almubazzaranci, lalle masu almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin. Mace almubazzara ita ce mai abinci ki ga manja ya kwanta a ƙarƙashin abincin da ta yi, ya kwanta, man gyaɗa sai ta sa oba. Akwai almubazzarar mace da aka kama almubazzarancinta a makaranta, a kwanan abincin 'ya'yanta na nazari aka gano almubazzarancinta. Yarinyarta idan ta zo za ta ci ɗan taliyarta a break, ita da kanta yarinyar nan sai ta sa hannu ta tsame taliyar nan a cikin mai. Ɗan kwanon lunch box da ake sa wa yara abinci a je makarantar nasiri, wallahi yarinyar ba ta iya ci saboda mai yayi yawa. Wata rana malamin su ya sa a kawo gwangwanin madara, aka tsiyaye wannan man sai da ya kusan cika gwangwanin madara a kwanan yarinya karama 'yan nursery school. Ya ce kulle, aka kulle. Yarinyar da za ta koma, aka rubuta wasiƙa, aka ɗaure mata wannan man, aka ce kina zuwa ki ga babanki. Ashe man gyaɗansa ne aka dawo masa da shi.
Aka ce ya zo makaranta, aka ce wai kai wace irin mata kake aura? A ce yarka kullum idan ta zo abincin da za ta ci mai sai ta tsince taliya a cikin mai. To da yawan ku ana gane wato rashin kulawar ku da almubazzarancin ku ta hanyar abinci da kuke yi. A yau ni dai namiji ne, na sani duk wani namiji a garin nan ku tambaya ko a ƙasar nan, daga cikin abin da yake bawa maza kashi yau a gida, man gyaɗa, man girki na abinci. Wallahi wallahi tallahi har gwanda shinkafa ta fi sauƙi, gwanda taliya ta fi sauƙi, gwanda gari ya fi sauƙi akan mai. Amma yau ba inda mata suke wa maza azaba a gidansu irin man gyaɗa da man girki. Ai ta bunka shi ana zubar da shi. Wata fa a kwanukan wanke-wankenta kawai za ki samu iya man da za ki zuba a shinkafa da waken da kika yi a wanke-wanke kawai, saboda almubazzaranci. Ba ta da tausayi ga almubazzaranci. Mace almubazzara ita ce matan nan da ya kamata ta dafa rabin kwano a gidanta, amma kwano guda take rabawa. Kuma tsiyar almubazzara ba ta iya ba almajiri ba abinci. Inda za ta dafa ta ba wa almajirai, to wannan abu ne mai kyau. A'a, haka za ta bashi ya lalace. Ko kwanan nan wani ya kama kukan mata sai na ce, malam, ai mata sai dai haƙuri. Na ce me ya faru? Ya ce kai dai bari dai malam. Ya ce na sha siyo nama. Ya ce malam, ka duba yadda nama yake tsada a garin nan. Na sha siyo nama, matata ta sa shi a firij ya rube ya lalace. Akwai wanda ya ce wallahi abun mamaki, ta ɗauki nama ta tafasa ta dafa ta ajiye shi ta gyara shi, wallahi ba ta yi. Kuma haka za ta bashi, ta san babu wuta, ta bar naman nan ya riɓe. Da yawa ga kunan kuna zazzare min ido kamar gujiya, yawancin ku halin ku haka yake. Shi yasa wallahi kuna cutar da mazan ku ba kaɗan cutarwa ba. Namijin da baya shiga kicin ɗin matarsa, ai ta gama da shi yayi. Ai in kana so ka gane yadda ake ma a gidanka, ka rinka kai ziyarar bazata a kicin ɗinka. Wof, sai dai a ganka yaya aka yi, ce matsa ki gani, kai ta buɗe buɗen kwanuka ka ga tashi hankali. Wani ya buɗe ya ga magi a ajiye na shekara guda, ya buɗe ya ga kayan zaɓu, ya buɗe ya ga manja can, man gyaɗa, ga kusa a can, ga kuka an haɗa da totuwar abin nan alayyahu, ga abubuwa tarkace. A sayo yara kaza ɗinsu ya ƙare, pamphlet ɗinsu ya ƙare. Sai ya je ya ga ashe ga wani pamphlet, wannan complex ɗinsu da aka sai musu ya kusa shekara ajiye, amma duk ƙarshen wata dan bala'i sai ta sa shi ya ƙaro wani. Tabzir, Allah ce wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazzaranci, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Lalle masu almubazzaranci yan uwan shaitan ne. Da haka ina kira ga mata a cikin saƙon da za ku ɗauka a wannan wa'azi da aka yi muku, dan Allah ku daina azabtar da mazajenku akan almubazzaranci. Mace almubazzara ba ta tattalin sabulunta, ba ta tattalin omanta, ba ta tattalin man gyaɗanta, ba ta tattalin maginta, ba ta tattalin taliyarta. Akwai wanda wallahi a rariyar gidansa sai ki ɗebi taliyar da za ki iya ci ki ƙoshi, saboda matar ba ta da kirki, da ta dafa taliyar nan da an nan abu nan kawai ruwa take watsa mata fa ta watso ta gobe wace. Duk rariyar gidan da kika ga ana yawan samun kaji da agwagi a ƙofar rariyar gidan, to wannan mata almubazzara ne. Kin san me suke ci? Sauran shinkafa da taliya da ake zubarwa. Yanzu dan Allah ya za ku zauna lafiya? Ga ta ba ta da wato babu jin kai. Damun almubazzaranci ne yana da alaka da rashin jin kai. Da haka na ja muku aya, Allah ya hana yin almubazzaranci. Kuma muna fata amarya da za a aurar da ita ta ji wannan wa'azi ta zama mai tattali. Wallahi na gaya muku, kun gani nan ina muku wa'azi kullum daidai gwargwado. Wallahi Allah ya sani, wato a cikin iyalaina wanda take lamba ɗaya a wajena ita ce mai kulawa, wanda in na siyo zan daɗe in ga bai ƙare ba, to sai ki ga na fi jin daɗin sha'ani da ita.
Amma duk wacce take karawa da wuri, wallahi ba ma shiri da ita. Ba zan ɓoye muku ba, gaskiya zan gaya muku. To ballanta namijinki. Namiji baya son a cutar da shi akan cefanen da yake yi. Wani ya sha zuwa ya tarar da huhuna a nama, huhuna a kaza. Akwai matar da aka kama ta saboda tsabar almubazzaranci, sai ta yi abincin ya yawa, har ta ɗiba ta zuba a kwanuka ta yi jere da shi, sai dai ki ji abincin ya ruɓe. Ku ji tsoron Allah wallahi. Ki ga hijabinta mai kyau, ta zo tana goge tayil da shi. Ki ga kayan makarantar 'ya'yanta, saboda almubazzara ne, yaronta baya wata 3 da uniform. Ta bar shi ya ɓata aljihun da biro, ta bari ya je can ya zauna a kusa ya yaga, ta je can ya bashi, ta je ya je makaranta ya zauna a wata kujera an yaga rigar, saboda ba ta da tattali. Almubazzara fa ba a samunta da kayan shekara 2, 3 a wajenta, ta lalatar da shi. Mace ta uku ita ce matar da ba ta da kimtsi. Kuna rubutawa ko ba kwa rubutawa? Yau fa ba za ku tashi a gurin nan ba sai na yi kace-kace da ku. Yawwa. Ku shirya ku gyara. Zan faɗi sifofin matan kirkin sai daga ƙarshe. Dan azabar da kuke mana ta yi yawa, shi yasa na ce yau wa'azin nan irin wannan zan yi. Mace ta uku cikin halin matanmu a yau ita ce matar da ba ta da kimtsi. Kin san me matar da ba ta da kimtsi? Wargaje, a barbaje, a warwatse. Kar ki so ki ga matar da ba ta da kimtsi, kina shiga falonta za ki gani gajeren wandon yaro a jefe a can, ga alayyaho an yanka an bar shi a can, ga hular miji a can, ga breziyar ta ta rataye ta akan kujera, subhanallah. Ga underwears ɗinta a mammakale a can. Akwai matar da a falonta take rataye pant, pant ba, a'udhu billahi, pant ba. Ta sa pant ta rataye shi a falo saboda ba ta da kimtsi. Wata mata ta ce, "Malam, ai matan nan da kake ganin su, ka daina ganin su a titi, shiga ɗakunan su ka gani." Da yawan ku ƴan raƙoƙai raƙoƙai ƴan bakin titin nan, duk wanda ya san halin mace, wallahi mace a bakin titi da wani kwalliya ba ta burge shi. Kin san waye mace mai burgewa? Ka je gidanta ka ga ɗakin ta ya take. Shirme, dan kin zo kina wani makalewa ya kakai, ya kakai, ya kakai, kwal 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 kwal, kina me a ciki? A je ɗakin ki a gani. A je ɗakin ki a gani shine. Wani fa mai gida fa zuwa ya je ya dawo, ya zo zai kwanta fa, ya tarar da warin takalmi akan gadon shi. Warin takalmi akan gado, a tsakiyar gado. Ya zo ya ce, "Ke, wannan wani irin wulakanci ne? Dan Allah baban mummy kai haƙuri, wallahi su Binta ne suka jefe jefe suka jefar min da a takalmi." Ba ta da kimtsi. Wani ya zo zai kwanta, ya nemi filansa a ɗakinsa fa, ya nemi filo da zai ɗora, ba a ga filan ba. Duba tsabar rashin tsari. Ina aka kai shi? Aljanu ne suka sace? Ba ta da kimtsi. Ta ɗauka ta kai shi can, ta ɗauka. Mace mara kimtsi ita ce za ka je ban ɗakin ta, sabulun wanka ka rasa, kana da shi ba baka da shi ba, saboda ba ta da kimtsi. Kin san me? Ta ɗauki sabulun mai gidanta ta je ta yi wa yaro wanka a tsakar gida. Kun ga ɗan social media ne da ya nutsu yake ɗauka ko zai je kai, gashi na a tsaye, gashi ba shi ma ya nutsu kamar Qur'ani da hadisi ake ja masa. Zai je kai wa mutane kenan. Halin ku ne bai da kyau, ku gyara. Wani ya zo ban ɗakinsa, ya zo ya nemi soson wankansa babu, saboda ya auro mace mara kimtsi. Wani ya zo zai tafi masallaci yana gaggauce a gigice, ya nemi warin takalminsa, ana kiran sallah za a yi kama babu, matar ta batar da warin takalmi. Ina kika jefa? Shi yasa suke zagin ku, suke kulfe ku da mari wallahi. Wai ku saurara, abin nan da nake faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Allah muku albarka, matan Na'ibawa Wailari. Ku gyara, bai da kyau. Mace mara kimtsi ita ce ba in ka yi baƙi gidanta baya zaunuwa. A falanta idan kika zauna ba za ki zama, saboda me? Warin toilet. Mai kwanta gyara ta kimtsa za ta yi baƙi? A'a, komi a waje. Mace mara kimtsi ba ta da kayan da take da shi a durowarta a goge. Tsummo kara, uban tsumma in gaya miki. Ga pant ɗin wandunan 'ya'yanta, ga nata, Ga gajeren wandon mai gidanta duk a haɗe fa. Yanzu in ban da ke da rashin tsari ba, meye na cakuɗa kayan mijinki da kayanki da kayan 'ya'yanki? Da yawan ku fa sai ta haɗa kayan sawanta da kayan 'ya'yanta da kayan jaririnta. Duk yaro idan ya zo zai ɗauki kayan sawa a cikin kayansu a takure a durowa haka zai, saboda ba ta da kimtsi. Takalma idan kin zo da na mai gidan da nata da na 'ya'yanta duk a kwando ɗaya. Da haka shi kansa mai gidanta idan ya zo zai fita sai ya sunkuya ya yi ta neman takalminsa kafin ya fita, saboda ba ta da tsari. A zo a tarar da cokali, cokali an ci abinci an ajiye shi a gefen filo. Dan Allah, me ya alaƙar cokali a filo a gado? A zo a tarar da makilin da buroshi a ƙarƙashin gado. Me alaƙa? Ina ya kamata a samu makilin da buroshi? A banɗaki. Wani ya je gidansa ya tarar da matarsa tana masa ajiyar soyayyen nama a kan gadonsa. Eh, a kan gadonsa ake ajiye masa nama soyayye fa. Wai saboda an yi magana wai for security purpose. Wai ɗakin mai gidanta, gadon mai gidanta shine security purpose. Irin wannan halin da kuke shi yasa maza suke rena ku. Namiji yana rena mace, kun san reni ko? Idan baki da kintsi ya ga baki da lura, zai rena ki. Amma mace mai kimtsi in kin je ba za ki taɓa tarar da takalmi a inda ba nan ake ajiye shi ba. Mace mai kimtsi kayan kicin suna cikin kicin. Mace mai kimtsi gadon mijinta wallahi in kin ganci zaki ɗauka amarya ce yar yau yau aka kai ta tas. Mace mai kimtsi ba za ki taɓa ganin gadon mijinta ba a shimfiɗa ba. Amma da yawan ku wallahi akwai wanda sai mijin ya zo ya gama cin abincin daren su zai kwanta, za ta ce tsaya ban yi mana shimfiɗa ba, bari shimfiɗa, saboda awon igiya ce ke. Ku ce Allahu akbar ba. Abin da ya bai muku daɗi ba na sani ai yau kam na ga wasu suna tsaye wallahi kamar za su faɗi. Jiki ya yi nauyi. Ba daɗi ba kyau. Wani ya tabo yana jin bacci ya gaji, ya gaji, ya gaji, ya zo zai kwanta ya tarar da gadon nasa a wargaje. An ajiye jariri ya masa fitsari. Ga can wata yarinya mai fitsarin kwance ta kwanta a can ta yi ba kimtsi. Ya zai yi? Ko jiya sai da aka kawo mun kes na wani aure, matar ta kira tana ta faɗa an cuce ta, an zalunce ta, ba a mata adalci. Wallahi malam na gaji da zaman gidan nan, abinda ake mun wallahi ni ban yarda ba, wulakanci an nuna mun uwar gidana ta fi ni, ni amarya ni ba komai ba wallahi. Tai tana ta masifa da bala'i. Na ce mai gidan ya yi bayani, ya ce haba, ya ce malam makaryaciya ce. Na ce su ma ya ce wallahi ƙarya take. Tana zargin cewa mijinta yana komawa ɗakin uwar gidanta yana kwanciya. Ya ce malam bari ka ji labarin. Zuwa aka yi aka yi mata aiki a gidanta, aka yi ɗan gyare-gyare. Ni na yi gyare-gyaren, na yi ni a gidan nan ina wahala. Matan nan na gama ko ruwan wanka bata tanadar mun ba, tana kallo na ina kallonta, kuma ita na yi wa aikin. Ta ce yau ga ruwa ka sha, ka je kai wanka ka ci abinci kwanta. Ya ce wallahi ba ce mun ba. Ya ce baƙin ciki da kutu ya ishe na rasa inda zan sa kaina. Ya ce na shiga ɗaki na zan kwanta, na ga katifa a tsaye a wargaje, ba inda zan kwanta. Ya ce kawai sai na sha, to ni dan me zan jefa kaina cikin kaskanci, ni da nake da wata uwar gida, daman Allah ya sa na mata kishiya, yanzu ta warware ta miƙe kamar amarya take. Ya ce sai na koma ɗakinta, yana zuwa da ta ga yadda ta ganni sai ta ce ga ruwa kai wanka. Na shiga ban ɗakinta na yi wanka da soso da sabulu sosai, na saba ruwa na more abuna. Ina dawowa na samu gado lafiyayye na kwanta na sha bacci har da munshari. Ita ko wacce tana nan tana ta ya tafi. Yanzu dan Allah malama, daidai ne abin da wannan matar ta yi? Ke kike jawowa darajar ki take sauka a idan mijinki.
Ya je ya fada kan, ya je ya rungumi uwar gidanki da tafi ki tsufa saboda baki da kulawa. Ina so in gaya wa iyayena mata, shi namiji a wajen matarsa kamar ɗa ne da jariri a wajen uwarsa. Jariri a wajen uwarsa, me yasa zaki kullun yaro yana hannun uwarsa tana riƙe da shi, ba zai je ko ina ba? Saboda kulawa. Yanzu ga wata mata nan, kun ga 'ya'yana a gaban su guda uku, ba su zo wajen kowa ba, duk sun jingina a jikin uwarsu. Wani yana ɗaure da ita, wani ya kwanta a jikinta, saboda mai kulawa. To duk macen da take so mijinta ya rinka zama a gurinta, ta rinka kula da shi. Bari in gaya muku, idan baki da kulawa, mijinki ba zai zauna a gidanki ba. Ni wallahi ko hira baya yi da ni, wallahi malam, ni haushi yake bani, shi wallahi bai iya hira ba, shi kaza kaza, ni baya ma zaman hira da ni, sai je sai ƙarfe 12 sai dawo. Ya ce malam, yaya za a yi na zo ne zaman hira da ita, matar da ko zance bata iya ba? Kana fara mata magana sai ta turmuɗe fuska. Da kun fara magana sai ku fara faɗa da ita, sai ta ce wai ka gaya mata wai bakar magana. Ya ce ita bata san wasa ba. Ya ce shi yasa bana ma wani zance da ita, dan da na fara magana ita ba ta gane abubuwa, ba ta san wasa ba ita. Ya ce sai in zauna a ƙofar gida, in muka yi ciyayya muka ci abinci, mu sha hiranmu, mu zagi duk wanda za mu zaga, mu yi hiranmu ta siyasa, mu yi hiranmu ta me, in batta ita kuma tana koran sauro tana jira na. Ke kika jawo, saboda me? Baki iya karɓar miji ba. Da haka ya ke yar uwata baiwa Allah, dan Allah ki zama mai kimtsi a gidanki, kin iya ajiye komai a inda ake ajiye shi. Abin da ake nufi da adalci da tsari shine ka ajiye komai a inda yake. Amma da yawan ku wallahi ba ku da wannan abin, shi yasa kuke wahala, kuke zama abin tausayi a gidajenku. Kuma ina faɗa wa 'yan mata kullum, kun ga kwalliyar bakin titin nan ba ita ce a zaman aure ba. Wallahi azimu, caɓa ado da kwalliyar nan na waje ba shi ba ne. Zaman aure makaranta ne, zaman aure jami'a ne, zaman aure iyawa ne. In baka ba za a zo a kashe miki miliyan kaza an yi auren, amma wallahi ba za ki ji daɗin auren ba, saboda baki da kimtsi. Komai ki ajiye shi inda yake. Yanzu wannan hula ce a kaina, duk lokacin da na ɗauke hulan nan na sa ta a ƙasa a ƙafana, ina tafiya cikin gona, za a ce ka, amma fa gaskiya malam bai zo da abu mai daidai ba. A ga hulata a ƙafata. Yanzu ke daidai ne ki rinka wargaza gidanki, ba kya iya kimtsi, ba ki da tsari, komi a wargaje, musamman kin samu mijin da baya magana, kin lalata gidanki. Allah gyara halinmu. Mace ta huɗu ita ce ƙazama. Allah raba mu da ƙazanta. Ƙazama ce ita wannan 'yar uwar. Akwai sallah, akwai ibada, akwai tsoron Allah, akwai biyayya, akwai ladabi, amma ƙazanta lamba ɗaya. An yi, an yi ta gyara, ta ƙi ta gyara. Allah sa amaryar nan ta zama ba ta ji wannan wa'azin, kar ta zama ƙazama. Dan wallahi mata ƙazamai ba sa daɗewa, auren su baya daɗewa. Ki ji da kyau, in ma ke ƙazama ce, wallahi da ke nake, in kin tsargu da ke nake. Yau daga cikin abin da yake kashe gidajen mazaje, ƙazanta ta bala'i. Ba kitso a kan kari, ki ta tara gashi, ki ta tara gashi, gashin ki ya dankare ya dankare, sai mai gidanki ya zo ya jefe ki da 200 ce tashi ki je ki kitso dan Allah. Haba malama. Wata ce tab, ai malam kakka tona kan mata yadda kake ganin su, duk in ka gama ce wai tana wani kwalliya a bakin titi tana kaza, kan a rufe, in ta buɗe kan sai dai kudaje. Allah sauƙi. Ta ce malam, me yasa ka san me yasa kan mata yake wari? Ku yi haƙuri dan Allah. Ta ce saboda shi kullum a ɗaure yake. In an yi wankan janaba a mayar da ɗan kwali a ɗaure, datti da ƙura a mayar a ɗaure, baya shan iska, ba ta kitso, ba ta tsifa, dandruff ne, a'a wane ne, kora ne, a'a amosani ne, a'a ba abin da babu akan mata. A ɗaure yake kullum. Za ta fi makaranta a ɗaure, za ta fi islamiyya a ɗaure, tana cikin gidanta a ɗaure, ta yi wankan janaba ta ɗaure kan, ta yi wankan kwalliya ta ɗaure kan.
Daidai da ɗan abin da mata suke siya, yar bulowa da ake blowing kai, in mace ta fito daga toilet ɗinta ta kunna shi ta danna fu ya kori ruwa, gashin ya ɗan sha iska ya warware. Da yawa daga cikin matanmu ba su ma san da shi ba, ba sa yi. Ba dole ya wari ba, ba dole ya tara ƙazanta ba. Wallahi wasu matan da kamata ya ma a sa su rinka aski, shi ya fi musu alheri. A yi musu kwalkwaba tas a kwashe a zubar da wannan dattin. To yanzu abin tambaya a nan, yanzu ke matar da kike da alaƙa ta aure da mijinki, kina kwaɓe kanki, ki kwanta da daddare ba ɗan kwali, ke yanzu ya kamata ki bar kanki ba ki gyara shi ba? Ni wallahi ba abin da na tsaya irin yawan kitso. To kar ki je ki kitso. In ba ki kitso ba sai ki taje kan ki sa masa mai ki gyara shi. Ga ruwa a wadace. Ki ga mace ta yi wata da watanni ba ta yi tsifa ba, sai ta zo tana yi da kuka take karasawa saboda gan ya dankare. Matan da suka san gashin kansu suke gyarawa, da hannu suke taje kansu saboda ya sha mai ya gyaru. Kawai sai dai fi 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 ta sha ta abu nan ɗinsa. Daidai da kitso yanzu wasu kitso kala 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 ya fi kala 100, amma wallahi ina jin bai fi kala biyu kika sani ba a rayuwarki. Yanzu kin san wani irin kitso mijinki yake so? Kin sani? Kin taba tambayan mijinki wani irin nau'in kitso yake so? Manya manya yake so ko ƙanana ko sirara? Kin taba? Ba ki sani ba. Kin ma taba tambayan mijinki tsefaffen gashi yake so ko kuma kitso yake so ko kaza yake so ko kaza? Ba ki sani ba. Yanzu akwai mijin da baya son kitso, ya fi son ya ga gashin matarsa a gyare, kuma ba ki sani ba. To dan Allah ku daina ƙazanta, ku zama mata masu tsafta, dan tsafta yana iya sa mace ta mallake miji. Ummu Hakim lokacin da aka aurar da ita, uwarta take ba ta nasiha, take cewa ina baki shawara, ina miki nasiha, kar ki bari mijinki ji wari a jikinki. Duk matar da take so darajarta ta tsira a wajen mijinta, kar ki bari ya ɗora hancinsa a wani guri a jikinki ya ji ɗoyi. Da zarar mijinki ya sa kansa a wani ɓangare na jikinki ya ji ɗoyi, to darajarki ta sauka. Ƙazanta a kicin, tarkace, kwanuka, ƙudaje, ɓeraye. Kaga ana ta karaskiya. Wata fa in ɓeraye suka fara dabdala a kicin ɗinta fa sai ta jira su sun gama. Me yake kawo ɓera? Shirgi da tarkace. Magani ta sa ta kore su bata iya ba. Ta yi abinci ɓera ya sa baki. Ta ajiye taliya ɓera ya yi fitsari a cikinta. Ta ajiye daddawa ɓera ya sace rabi. Ɓeraye a kicin ɗinki, ɓeraye a ƙarƙashin gadonki, ɓeraye a durowarki. Hajiya mai ɓeraye. Ɓerayen ma mijinki ne zai kore su? Toilet, da yawa daga cikin mata akwai wanda toilet ɗinsu wallahi baya shigowa saboda ba a wankewa. Wani ya ce wallahi malam mata ta ƙazanta ta ta isa, ba ta son wankin toilet. Toilet ɗin nan abin zaman nan fari sal ne, amma wallahi har ya zama jaja-jaja kamar manja aka fenta masa ɗan bala'i, har ga kuka yake. Yanzu daidai ne wannan? Abun wankanki, jakuzinki ko bahonki na wanka ya koɗe, fari sol aka sa miki shi, amma saboda bala'in ƙazanta da kumfa da dattin toilet ɗinki ya canja kala, amma baki damu ba saboda mai gidanki bai miki magana ba. Zai affecting ɗin rayuwarki ta wuri. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki.
Kwata-kwata ƙazanta ba a santa ga mace ba. Ga yau mata sun ƙaurace wa turare. Da ni dai muna yara, abin da na sani, duk inda ka je gidan mace ka ji turaren ƙanshi. Ko jiya sai da na yi wa wata yarinya amarya, na mata nasiha, na ce gashi mun zo ziyara gidanki, a gaban mai gidanta, na ce da ban abin da zan kama ki, yaya aka yi ban ji turaren wuta a falonki ba, ban ji ƙanshi ba? Yaya za a yi a shigo ɗakin amarya ba ƙanshi? To amaryan ƙarshen zamani, 'yan kwalliyan bakin titi a kashe gida kuma. Ai ba kya fashi, ai mace ba ta fashin turaren wuta. Wata ce, ai malam, yadda ka san baran ne sakaci da kuɗin cefane ba, haka bana wasa da turare a gidana. Kullum tana da 'yan aiki hanyar Maiduguri a kawo mata turaren wuta kala-kala, wanda mai gida zai zo yana shigowa a buge shi, ya rude, ya ta dubawa daga ina yake, sai dai ya ji kanshi. Akwai turaren da ka sa shi hayakin ya dan guma ɗakin, sai ka ɗauke shi, sai ka rufe, ka sake labule kawai, sai ya yi awa 2 yana ƙanshi. Ya gama hirarsa da daddare, sai ki ga ya ƙi ya fita ya bar falon. Kin san me zaune da shi? Ƙanshin turare. Mace mai tsafta ba ƙazama ba, ita ce daidai da kujerunta tana feffesa musu turare na ƙanshi. Mace mai tsafta hatta labulanta tana turara shi, labule. Mace mai tsafta, mace mai kimtsi, macen da ba ƙazama ba, hatta kayanta akwai yadda ake turara kaya, a sa turaren wuta na kaya, kun sani, a lulluɓa kayan su gumama da ƙanshin turare. Sai kin bari saura minti 5 mai gidan ke shigo, kin san yaushe zai zo, kin gama zuba turare, ki jike kayan nan da turare shafkaf, yana zuwa ki zo kusa da shi ya ji ƙanshi yana buga shi, ya duba ya duba ya ga ƙanshi. Ya zai yi? Allah ya bashi mata mai tsafta, masha Allah, amma ba kwa yi. Hijabinki ba ƙanshi, mai gidan ke zo kusa da ke yana ɗan matsa matsa da Allah ɗan ja gefe, saboda abubuwa suna dukansa. Gumi ya jika miki jiki, ba kya wanke jikinki. Wannan ba halin mace ba ne. Ba a san mace da ƙazanta ba a gida. Ga datti a cikin abinci. Daga abincinku ake gane rashin tsaftarku. Zauna ke. Wani an masa abinci aka kawo masa, ya kwashi tuwo, ya yi loma ɗaya fa, hayaya, yana taunawa sai ya ji wani zare-zare, sai ya ce ɗan dakata, ɗan dakata. Ya fara zarowa, sai abu ya ƙi ƙarewa. Zarowa yake, zarowa yake, yana tara shi. Da ya gama zaro shi, yana ganin sai ya ga wani baƙin gashi. Kin san me? Ashe ranar matarsa ta yi tsifa za ta je gidan kitso ne, ta bar gashi ya shiga cikin tukunyar har ta tuƙe masa abinsa ɗan gata, aka kawo masa ya gama da shi. Yanzu ƙazantarki ta kai ga har ki ringa dafa abincinki, ki dafa wa mijinki abincinsa da gashin tsifa. Kina ina kike tsifa har kika bar gashinki yana yawo a cikin gida? Wani ya kama matarsa tana zuba masa abinci saboda bala'in ganda a kwanan da bata wanke ba. Kin san me aka yi? Kwano ne da an ci abinci da sai ta katse gaban kwanan haka, samansa ta katse, ta katse, sai ta zuba mai. Shi kuma da ya zo karkatar da miyar sai ga ashe tsohon kwano ne ajiyayye da tsatsa da komai a ciki. Yanzu lalacewa har ta kai ga haka. Dan Allah ku daina. Da haka wannan mata ƙazama ita ce mata ta huɗu ko? To sai mata ta ƙarshe wanda zan tsaya a kanta saboda lokaci. Mata ta ƙarshe ita ce magulmaciya. Suna nan ina da su a jakata, sifofinsu sun kai mata 100, amma ƙwaya biyar ɗin nan zan baku. Kuma duk wacce na faɗa idan babu a gida a gaya mun babu. Magulmaciya. Waye za ta yi mun bayani me ake nufi da gulma? Eh? Idan wance an ce wance 'yar gulma ce, me ake nufi da gulma? Na'am? Munafuka? A'a. Ban ji ba. Mai yawo ita ce 'yar gulma? A'a. Ban ji ba. Ɗaya bayan ɗaya. Hajiya, me kika ce? Yawwa, Allah miki albarka.
Mai ɗaukan zance ta ɗauka a can ta kai nan, ta ɗauka a nan ta kai nan. Daga cikin ku akwai mata masu yawo kamar kaji. In garin Allah ya waye haka take, cakakal cakakal ta shiga nan, cakakal cakakal ta shiga nan, ta kada labulantar ta shiga nan. Ita ba ta zama a gidanta. Yawon tsiya, ta kai zance can ta ɗauko nan ta kai. In ta zo tana hira da ke fakar ki ɗauka son ki take, a'a, tana jiran me za ki faɗa ne ta ɗauka ta kai wani guri. Irin waɗannan mata suna wahal da mazaje ƙwarai ƙwarai da gaske, suna wahal da mazaje. Za su haɗa tsakanin miji da mata, su haɗa tsakanin kishiya da kishiya, su haɗa tsakanin maƙoci da maƙociya, su haɗa tsakanin iyaye da iyaye, su haɗa tsakanin siriki da sirika, su haɗa tsakanin ƙawa da ƙawa. Mace magulmaciya ita ce aka tsince ta an kai ta kotu, mijin bai sani ba, ta je ta haɗa wata gulma, an kirawo ta, alƙali ya turo mata sammaci. Me ya faru? Surutunta ne ya kawo mata. Ku daina gulma. Alqil wal qal da annabi ya faɗa a cikin hadisi, da annamimanci, alqattat annamam la yadkhulul janna. Annabi ya ce duk mai annamimanci ba shiga aljanna. Mai hada zance, ɗauko can ya hada, ya ce wani ya ce wani ya ce, bai shiga aljanna. Da haka kowa ta zauna a gidanta ta kiyaye. Waɗannan su ne sifofin mata ƙwaya biyar, matanmu na yau, da na so na yi mana nasiha a wannan wuri. Da ƙarshe abin da zan rufe da shi shine nasiha ga wannan yarinya amarya yarmu. Ya ke amarya, ina miki nasiha da abubuwa kamar haka, har da ke ma da za a kai ki gobe jibi gata, har da ke da kike bazawara, har da ke da kike zaman aure yanzu, wannan wasiyar ta shafe ki. Ina miki wasiya, idan kina son zaman lafiya a aurenki, ki zama mace mai ɗabi'a kamar haka, ki zama mai da'a. Duk macen da take son auren ta yi albarka ta zama mai da'a. Khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce wanda in kai mata umarni sai ta maka da'a. Idan mace ba ta da'a, ba ta bin miji, wallahi za ki sha wahala. Kuma wannan soyayyar ta maza ta ƙarshen zamani, Allah ya kiyaye mu da ita. Galibin soyayyar bana, galibin soyayyar yau ta ƙarya ce. Kafin ka shiga ne, in ka shiga gidan aka fara gana maka azaba, wallahi sai ka ji kamar ka ruga da gudu. Babu rana ba ni da nake muku waya nan, ba ranar da mace ba za ta kira ni tana kuka ba saboda azabar da mijinta yake mata. Wata ce ko shekara ban yi ba malam, wata ce wata na 4 wallahi ya sake ni, wata ce kaza kullum, wata ce duka na yake malam, ya zagi iyayena malam, ya ci mutunci na malam, na kama shi mene. Babu rana, na gaya muku, a iya shekarar nan wallahi mata sai sun bugo suna kuka, suna neman shawara ya za su yi. To kin ga auren dai gashi nan dai ana yi ne. Shi yasa mu yi ta addu'a Allah ya ba wa ƴaƴanmu mazajen arziki, mazajen ƙwarai. Ya ke amarya, ki yi ƙoƙarin duk yadda za ki kiyaye mijinki kada ya fita ya sha'awar wani abu na mace a waje bayan ke. Ki zama mai tsafta, mai haƙuri, mai biyayya, mai kulawa da miji, mai tattaro shi. Wata ce wallahi malam ni na kasa gane mijina, kullum in yazo chatting yake da hoton yan mata. Na ce ke ba ki zuwa ki caɓa uban kwalliyan ki zauna a gabansa? In naga kana chatting da wata sai yanzu ne kwalliya in zauna a gaban ka in gani yaya za a yi. Saboda ke kaza ma ce wataƙila ba kya yin wannan. Yanzu da yawa daga cikin mazan ku in kun duba DP ɗinsu da ko kuma wayarsu, sai ga mutum fa ya buɗe wayarsa ba hoton wata mace ba, kuma wai ba ke ba, wai kina zaune. Ke to ke me amfanin ki? Me amfanin ki mijinki yana auren ki amma hoton wata mace ne a wayarsa, ke kina ina a garin kallon ruwa kwado ya miki kafa? Ai zan maka kwalliya ne ta fitar hankali. Wata ce malam komai ina iya kashewa a gidana don in gyara kaina, mijina ya gani ya ji daɗi. Na ce Allah miki albarka, kin kyauta. Mazan wannan zamani ai sai da kulawa ai. In kika yi wasa wallahi zai zo yana son wasu matan a waje baki ba. Da haka yake amarya, ki zama mai kulawa, ki zama mai haƙuri. Iyayenmu da kakanni sun faɗa, an ce da aka zo aure tsakanin haƙuri da soyayya aka yi ta rikici, wai wanne zai fara shiga ɗakin amarya? Soyayya ta ce wallahi sai ni zan fara shiga.
Haƙuri ma ya zo buge soyayya, ce wallahi sai ni zan shiga. Aka yi ta fama tsakanin haƙuri da soyayya, wa zai fara shiga. Daga ƙarshe dai da aka zo aka yi alƙalanci, haƙuri aka ce ya fara shiga ɗakin amarya. Aka ce ke soyayya, ke haƙuri. In babu haƙuri auren duk soyayya in dai babu haƙuri ba zai yi ba. Kuma ina shaida miki, wallahi duk ƙaunar da kike da ke da mai gidanki, ko da saurayinki, ko da masoyinki, ko da bazawarinki, ko da whatever you call it, wallahi idan ba kwa haƙuri auren ba zai je ko ina ba. Kuma ki gane kina da haƙuri ko ba ki da haƙuri, ki gane saurayinki yana da haƙuri ko bai da haƙuri. Duk wacce wani ya zo zance wajenta ta ga mai yawan fushi ne, mai yawan faɗa, ki sallame shi, lakum dinukum waliyadi. To ai za ki samu matsala ne da shi. Yanzu bai aure ki ba ma yana miki bala'i, ina in kika zama matarsa? Ta ce malam, da kai mai abu sai ya rufe wata, sai ya rufe waya wai sati 2, wai yana fushi. Na ce ke yanzu a hakan zaki aure shi? Shi da ya kamata ya zo ya lallaba ki, yanzu ke yake nema fa. Amma wai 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 idan ta bata masa sai ya rufe waya sati 2, ta neme sai ya blocking ɗinta. Sai daga baya sai ya dawo, sai ce ta kuka tana ba shi haƙuri. In ta sake masa, sai in ya zo sai zance ne ya zo sai gama zagin ta tafi. A haka za a yi auren? A'a, wannan ba sa'an ki ba ne, ba daidai ɗinki ba ne. Ki bashi ya haɗu da yar uwarsa, yaji da tattasai, su je su yi ta bugawa. Amma ke mai sanyin ruwa, ke mai ƙaramin ƙarfi, ke da ba za ki iya jurewa ba, kake da ki auri irin wannan mijin. Amma duk da haka, kowane irin miji mace za ta aura tana buƙatar ta yi haƙuri. Ku tambayi iyayenku mata su gaya muku, shin yanzu dan Allah zaman aure baya buƙatar haƙuri? Akwai wata matar da za ta ce ba a bata mata a nan? Gaba ɗaya ku daga hannu. Duk wata matar da ta san cewa wai 100% tun da aka yi aurenta mai gidanta bai bata mata ba, in baki samu bacin rai mai gida ba, kya samu bacin rai surika. Idan baki samu bacin ran surika ba, kya samu bacin ran budurwar mai gidanki. Inda baki samu wannan ba, kya samu bacin ran ƴaƴanki. Aka je wata mata tana kuka tana cewa ƴaƴanta, kashe ni za ku yi, kashe ni za ku yi. Ta yi tarbiyyar, ta yi tarbiyyar, sun ƙi su karɓa, ta fashe da kuka wai kashe ni za ku yi. Ma'ana ƴaƴan sun ƙi su da'a. Wannan matan ba mamaki ba ta da matsala da mai gidanta, amma kuma ta samu matsalar tarbiyyar ƴaƴa. Wannan zaman auren baya yiwuwa sai da haƙuri. Tunda Nana Aisha ma aka ce ta yi haƙuri a gidan Annabi, ke kuma fa dole ki yi haƙuri. Da haka lalle amarya ki zama mai haƙuri, ki zama mai kai zuciya nesa. Kuma ina muku shawara, ku zama masu siyasar zama da iyayen miji. Duk matar da take so auren ta ya daɗe, in dai uwar mijinta tana raye, uban mijinta yana raye, to ta koyi makaranta, ta je makarantar ya ake zama da uwar miji da uban miji. Dan wallahi yau da yawa suna kashe aure waɗannan iyaye, Allah musu albarka. In baki iya ba za ki sha mamaki. Mijinki lami lafiya. Ko shekaran jiya wani bawan Allah ya kira ni ya ce malam, yau ga ikon Allah, matata lafiya kalau, ba abin da ta yi mun, ina son ta, tana so na, muna ƙaunar juna. Amma wallahi da iyayena da dangina an haɗa an kewa an ce wallahi ka sake ta don ubanka, ka sake ta wallahi, ko ka fita daga dangi, wallahi ba za ka zauna da ita ba. Ta ya ce dan Allah ne matata ta yi muku? Wata ce
wallahi sai na tsine maka albarka in baka sake ta ba wallahi. Kaza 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 bala'i.
Aka bincika aka ce wai meye wannan yar, meye wannan matar ta yi wa uwar mijin nan? Ba abin da ta yi mata.
Ya kare a kanki, ya kin hana shi arziki, kin hana shi taimakon dangi da yan uwa. Wallahi gidan nan ba gidan ubanki ba ne, sai kin fita.
Tana murƙushe murya wai Allah ya sauwaƙe. Dan Allah ba a yi, ba a yi. To ki je ki tafi makaranta ki koyi ya ake zama da uwar miji. In Allah ya jarrabe ki. Akwai matar da ta ce malam, idan zan je gidan uwar mijina a tambar kirki ba na sawa, saboda idan na je ina magana da ita ba ni take kallo ba, a tambar take dubawa, wax ne ko sufa ne ko kaza ne ko kaza ne. Ta ce gaba na ya ta faɗuwa, sai in samu tsohon kaya a tamfar da ta koɗe sai in sa, sai in ce mama ina na gaji a lafiya. Ta ce wallahi haka ya kuma in zan tafi gidan biki in darje in sa mai tsada, in zan je wajen uwar mijina wallahi bana kwalliya, saboda za ta ci mutunci mai gidan nan, za ta ce ya ƙare a kaina. Ku gyara ku ji daɗi, in ba ku gyara ba Za ku sha wahala. Muna addu'a Allah kawo zaman lafiya a wannan aure, Allah zaunar da su da ita wannan amarya, kuma ba ita kaɗai ba, duk wanda suke kan hanya za su yi aure nan gaba, Allah ya sa musu albarka. Kuma ku yi ƙoƙari ku raya wannan alheri. Idan za ku yi aure, ku kira malaman ku na islamiyya ku su yi muku nasiha, su faɗakar da ku. Ya fi a kira 'yan kiɗa da rawa. Jama'a mata musulmi, ba yanzu ƙauyanci ne zuwa event center ana kiɗa da rawa, sabon Allah ne. Dan auren da aka yi, aka je event center aka yi kiɗa aka yi rawa aka haɗu da maza da mata, Allah yana cire albarka a ciki. Shi yasa ake zo a haifi 'ya'yan da suke marasa tarbiyya, kuma a zo a je auren bai da daɗi. So muna addu'a wannan aure Allah sa masa albarka, kuma abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.